Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana akan price action. Wata hanya ce ta trading ba ka buƙatar indicators ko wani ya baka shawarwari. Kawai da ka kalli price movement shi kenan. Idan kana son ka koyi yadda za ka yi successful trading kawai da kallon charts, to wannan video ɗin naka ne. Ka saurare shi. Shin menene price action? Price action shine za ka kalli yadda price na kowane coin yake moving a kan chart ba tare da kowane indicator ko guda ɗaya ba. Maimakon ka dogara akan moving averages, a maimakon ka dogara akan moving average, RSI, MACD da sauransu, ka kalli candlestick kawai da yadda suke forming patterns. Price action yana nuna mana market sentiment, supply da demand levels, trend direction, entry da exit point. Shi price action zai nuna mana market sentiment, supply da demand levels, trend direction da entry da kuma exit points. Akwai muhimman candlestick patterns da ya kamata mu lura da su. Doji candles. Wannan akasari idan ka ga ya bayyana, yana nuna indecision ne tsakanin buyers da sellers. Shi body na candle ɗin yakan yi ƙanƙanta, in kun lura za ku ga ƙaramin jiki ne da shi sama da ƙasa, sai kuma ɗan abu mai kauri kaɗan a saman shi. Wannan shi ne ake kiran da doji kenan. Akwai kuma hammer da hanging man. Wannan shi ne hammer kamar yadda kuke ganin shi, ga shi nan ya yi kama da hammer ɗin. Duk lokacin da hammer ta bayyana, idan ka samu confirmation, wannan mabarozo ne, kana samun shi kasuwa za ta iya tashi, bullish signal ne. Shi kuma hanging man akasari yana bayyana kamar hammer ne, amma a sama yake shi can, ga shi nan kamar yadda kuke ganin shi a nan, wannan shi ne hanging man. Idan ya bayyana akan iya samun reversal ne, in a sama ya bayyana to kasuwa za ta yi ƙasa kenan, in a ƙasa ya bayyana kasuwa za ta iya yin sama kenan. Wannan shi ne abin da ya sa hanging man yake bayyana. Engulfing patterns, akwai bullish engulfing, akwai kuma bearish engulfing. Wannan da kuke gani shi ne bullish engulfing, ma'ana idan ka ga ya bayyana, alaman kasuwa za ta tashi. Yadda za ka fahimci wannan shi ne bullish engulfing, za ka ga wannan candlestick ɗin da zai biyo na biyu zai fi jan nan girma, zai fi wannan jan girma da tsayi da faɗi. Wannan shi ne alaman bullish engulfing, kuma alamar kasuwa za ta tashi kenan. Wannan kuma shi ne bearish engulfing, shi kuma idan kun lura za ku ga jan ya fi koren girma, ma'ana kasuwa ƙasa za ta yi kenan, shi ya sa wannan arrow ya nuna maka haka. Idan ya zamana ja ya fi koren nan girma, to kasuwa za ta iya juyawa ta yi ƙasa kenan. Wannan shi ne bearish engulfing candle kenan, ja ya rufe kore. Akwai kuma pin bar.
Shi ma akwai bearish, akwai bullish. Duk lokacin da ka haɗu da pin bar, wannan shine pin bar kenan, za ka ga tsayin daga sama yana da tsayi sosai, za ka kamar hammer ce amma a juye. Idan ka ga koren candle, ka ga pin bar ya bayyana kuma dogon candle ya ƙara fita ja, wannan bearish ne, alaman bearish ne. Amma idan ka ga jan ne ya fara bayyana tukun pin bar ɗin, sai kore ya ƙara bayyana, to wannan yana nuna maka cewa bullish kenan, bullish kenan. Support da resistance. Support da resistance su ne tushen price action trading. Shi support yana nuna level da price ke bouncing daga shi sai ya koma sama. Yanzu ga nan misali guda ɗaya. Wannan shine layin support ɗinmu. So da kasuwa ta tafo ta zo bakin layin nan, sai ta tashi ta fara yin sama. Idan ya zo ya daki support, to sama zai yi. Sannan ana yin buying, ana shiga kasuwa kusa da support. Ana shiga kasuwa kusa da support. Ana yin sell kuma kusa da resistance a nan kenan. Amma yana da kyau ka jira breakout. Yana da kyau ka jira breakout. Shi breakout shine duk layin da ya wuce layin da ka zana, ko resistance ne ko kuma na support ne. Misali, wannan layin namu resistance ne, amma an samu breakout, shine kasuwa gashi nan ta riga ta ƙara yin gaba, ta yi sama. Akwai kuma trend analysis. Price action yana taimakawa ka gane trend. Misali, wannan da kuke gani shi ake cewa higher high na farko, ga wani higher high na biyu, ga wani higher high na uku, ga wani higher high na uku. Idan ka ga kasuwa tana wannan, to alama ne cewa akwai uptrend, akwai kuma uptrend. Sannan akwai kuma higher low a ƙasa, akwai higher low a ƙasa, akwai higher low number 3. Wannan alama ne na uptrend na kasuwa kenan. Shi kuma downtrend, ga yanda za ka yi. Idan daga sama za ka iya gano, za ka ga kasuwa ta baka lower low, tana yin ƙasa, lower low two, ta ɗan tashi kaɗan ta koma ƙasa, ta ɗan tashi, daga ƙarshe dai za ka ganta ta yi ƙasa gaba ɗaya. Wannan kasuwa ta tafi down trend kenan. Kasuwa ta tafi down trend kenan. Duk lokacin da ka samu kasuwa a haka, to kasuwa tana sideways kenan. Ma'ana ita ba down trend ba, ita ba up trend ba, za ka same ta tana zigzag ne. Za ka same ta tana zigzag ne, ta koma sama ta dawo, ta koma sama ta dawo, har sai an samu breakout a ƙasan support ko kuma an samu breakout a saman resistance kafin kasuwa ta koma. Akasari idan ka haɗu da sideways, yana da kyau ka jira, yana da kyau ka jira. Ga wasu abubuwan da ya kamata ka ƙara lura masu mahimmanci sosai. Yana da kyau ka riƙa duba multiple time frames, ka riƙa analysis akan time frame daban-daban, daily, 4 hour da kuma 1 hour indicator. Sannan ka tabbatar cewa ko da yaushe ka saita stop loss ɗinka, wannan risk management ne. Ko da yaushe ka saita stop loss ɗinka. Sannan kuma ka yi haƙuri, domin kasuwa tana son haƙuri, sai ka samu signal mai kyau kafin ka shiga kasuwa. Price action shine powerful tool, amma yana buƙatar practice sosai da kuma yin haƙuri. Idan a YouTube kake kallo, za ka iya subscribing domin ka samu more trading education videos, ka Yi commenting a ƙasa da tambayar da kake da ita. Idan kuma a Facebook ne, ka yi following page ɗin, ka rubuta comment idan kana da tambaya, za mu baka amsa shi ma insha Allah.